Farko za mu so mu ji sunanki da kuma matsayi.
Sunana Zainab Lawan Gwadabe, ni ce shugabar kamfanin samar da iri na The Seed Project Co Limited.
A wannan kamfanin, wasu irin hanyoyi kuke bi wajen samar da iri?
Mukan bi hanyoyi daban-daban wurin samar da iri. Ana iya samar da iri internally, abin da mu za mu shuka. Akwai kuma wanda za ka bayar a shuka maka, amma abin farko shine sourcing su parent materials ɗin daga research institutes. In ka samo wannan materials, za ka zo sai ka multiplying ɗinsu. So multiplication process ɗin ne za ka iya yin shi internally ko kuma kai engaging outgrowers saboda a haifar da shi, a same shi da yawa.
Na'am, to kamar me ya bambanta irin ku da sauran irin da ake sayarwa a kasuwa?
Na ɗaya, sauyin yanayi. Muna aiki, muna ƙoƙarin samar da irirrika da suke iya jure sauyin yanayi a climate change, kamar drought tolerant, wanda yake jure fari, da wanda yake jure flood in kamar an samu ambaliyar ruwa, da kuma wanda yake yi da wuri, da kuma wanda yake jure, ko in ce baya attracting pest and disease. So kin ga ɓangaren climate change kenan. A ɗaya ɓangaren kuma muna kallon nutrition, saboda abinci ba ana cin shi bane don ciki ya cika, ana cin abinci ne saboda a samu wasu sinadarai. So muna focusing on wasu irarruka da suke da wa'annan sinadarai a cikinsu da muke buƙata wurin gina jikin ɗan adam, musamman yara da mata, kamar provitamin A maize da iron zinc millet, wata ake ce ma iron pearl millet. Sannan kuma yanzu ana aiki akan zinc rice, waken suya, wake, shi kanshi alkama da makamantansu. To zan iya ce miki Seed Project dai namiji ne ya ƙirƙiri Seed Project. Amma yau shekara Seed Project 20, duk inda kika waiwaya a Seed Project, mace za ki kalla. So ina alfahari da wannan.
Ƙarshe, Dr. Zainab, wani fata kike da shi ko kuma ci gaba kike tunanin wannan kamfanin zai samar nan da shekaru masu zuwa?
Ina fata nan da ba da wani lokaci ba, nan da lokaci ƙanƙani, kamfanin samar da iri na The Seed Project Company in bai zama na ɗaya a West Africa ba, to bana so ya gaza na biyu, saboda a wurin samar da ingantaccen iri da shi vegetable seeds ɗin da arable crop seeds ɗin da kuma issue na addressing issue na hunger da malnutrition da ake fama da shi.
Na'am.